'Yan uwa, ku riƙe tussa da kyau, ginshiƙan salafiyar gaskiya, ku yi tauhidi da mutaba'a ga rasulun mutai baki ɗaya. Kun ga shirkar nan ku guje mata, ‘ya'yanta ku bar musu dubiya, kar ku karɓi batun mugun iri wanda ya gama sharri duniya, ku aje mai lalacin shi can, bai da ilimi sai dai zamiya. Wai ya ce bautar dodo ake, kan azam an shirka kun jiya, wanga taɓaɓɓe ne babu ja a tsakanin masu kala ɗaya. Wanga shehi ba shi da lafiya ta aƙida bare ya yi tarbiya. Kar ka ruɗu da zancen talikin da ya ce mishi baba a Zariya. Kar ka karɓi kalaman kharijin da ya ce masa malam kajiya, har da shirmen masu izalatu da suke salfin shi a Saudiya. Ba su kan turba mai tasfiya shugabannin wannan ƙungiya. Kar ka girmama kowane mubtadi' na ɗarika ko ɗan hizbiya, dukkaninsu ka watsar tun wuri, ka riƙe asalin ‘yan tasfiya. Wanda ya guji tamyizi kuma ka guje shi ka bar masa taskiya. Salafawa ba su fita faɗa da waliyul amri gaba ɗaya, sai fa in kufurin ya bayyana, wanda ga hujja saukakkiya, ko yana musu bulala kuwa, ko koya musu halin danniya, za su jure za su yi hankuri, haka an karwaito tun jiya. Jama'a kuma sunna ce kaɗai, ba wai adadin 'yan ƙungiya. Masu yi na khurujin harsuna an kira su khawarij tun jiya, magabata sun musu fallasa, sun raɗa musu suna ƙa'adiya, ma'ana zaunannu kun sani wanda ba su fita filin wuya, sai a mimbar za su yi tarnaki ga waliyul amri da naciya. Su abin da yake a gaba nasu, jarmiyarsu da titi mun jiya, ba su bin kyakkyawan manhaji, ba su kishin hanyar gaskiya. Ya ilahi ka yo mana agaji, mu kasance masu batu ɗaya.